Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ci gaba da karatun mu, za mu yi bayani akan buy stop order. Wanda in za ku tuna, wancan satin mun yi magana akan buy limit. An na zo na sa order a daidai nan gurin ne ina tunani. To, analysis ɗin ma da nayi, za ku ga haɗin an ɗauki order nawa amma yi gaba. Inda muke tunanin analysis ɗin zai kawo, zai kai har zuwa nan gurin 31709. To, shi buy stop order, yanda ake amfani da shi ba wani abu bane. Shi yacce yake kawai, kamar yanzu misali, kamar yacce na gaya muku cewa analysis ɗin da muka yi, farashi zai kawo har daidai nan gurin. To amma me confluence ɗin da zai ƙara tabbatar maka da cewa farashi zai kawo nan gurin, sai ya bi ta nan gurin daidai nan layin. Kuna gani, 25235. To, idan farashi ya zo nan, to ana da 90% probability na cewa me zai zarce ne can. To kai kuma fa, a maimakon ka siya a nan, tunda kana tabbacin cewa in ya zo nan alal haƙiƙa zai kai can, to sai ka zo daidai nan ɗin nan sai ka saka buy stop. Yana zuwa daidai wajen sai a siya ma kawai, sai a ƙara gaba da kai. Misali, kamar yanzu zamuyi placing ɗin order nan a wannan price ɗin 25235. Za mu je mu danna wajen SIM card ɗin nan. Idan muka danna shi, za mu buɗe order, za mu ɗauki buy limit. Sai mu taɓa ta, sai mu sa mai price 25235, 25235 kamar haka. Kuna gani? 25265 ne ina ji. 265, 25, bara mu gani dai. 25235 za mu sa buy stop. Ok, buy stop, buy limit ne na shiga nan, wannan ne buy stop 25235. Kun gani? Sai ka taɓa nan wurin place. Kun ga yanzu order zai kawo a daidai wajen. Kun gan shi nan, buy stop a daidai nan. Duk randa wannan farashi ya zo 25235 za a siya Bitcoin saboda ya ƙasa. Ina da analysis ɗin cewa tabbas Bitcoin zai zo $31,000 kafin koma juya zai juya ko kuma zai ci gaba yin sama. Ina fatan an fahimta. Don ko wannan shine dai a taƙaice buy stop. Sai kuma kishiyansa, sell stop. To shi kuma sell stop yadda yake, kamar lokacin da za a yi drop nan misali, let's say ba a yi ba. Kana da tabbacin cewa me za a zo nan gurin 19229. To amma abin da zai ƙara maka confidence misali shine nan gurin a ce an biyo ta nan gurin 25235 ɗin nan. To in dai aka zo nan, to haƙiƙa kana tabbas ɗin cewa 90% assurance na cewa za a ƙara yin ƙasa a zo nan. Sai ka zo kawai ka ɗauki lambar ka kai shiga sell stop. Sell stop gashi nan. Shi kawai sell stop ne a cikin farashin za a zo a wuce, misali kamar nan za a zo a wuce, za a zo nan gurin babban base ɗin. To kana sa ran sai an zo nan, za a zo nan, to sai ka datsi farashin a nan. Ana zuwa mai sai a shiga da kai, a ƙarasa da kai. Kun gane? Shi sai an fara tafiyar ake shiga. Sai ka taɓa sell stop ɗinka. Sai ka saka farashi 25235. Wannan farashin fa da kuke gani, abin da ya sa bai shiga ba saboda kasuwar tana kusa da wajen, yanzu ba zai shiga ba. Sai dai mu canza waje. Sai dai mu je farashin ya zama below na nan gurin. Kamar yanzu inda zan sa wannan farashin 19229, to zai shiga saboda ai farashin yanzu ya riga yana nan gurin, ya haura wajen. To shi kuma sell stop kana burin mai kasuwa in tayo ƙasa sai ai ma selling a nan a ci gaba yin da ƙasa da kai ka amfana. Kun ga ba ta za yanzu kasuwar tana sama. Kai kuma ka ce kana so idan ta zo nan ta yi ƙasa kuma a matsayin sell stop, ba zai zama sell stop ba, sai dai sell limit. Ina fatan an fahimta. Yanzu bara mu sa farashin a 19229. Kun gani? Sell stop za ku ga ya shiga 19229 plus. Za ku ga order ta buɗe gata.
Sell stop a farashi 19229, buy stop na ɗazu 25235. To za ka zo misali sell stop nan, sai za ka sa stop loss ɗinka a taƙaita asara. Za ka sa shi kamar daidai ƙasa nan 18548, sai ka jawo nan gurin na sell stop ɗin nan, sai ka ja, sai ka taɓa pencil nan, sai ka taɓa wajen jan nan 18548. Ok, ba haka bane. Za ka ja 18548. Tunda sell stop ne, dole sai dai stop loss ɗin ya zama a sama. Saman nan, let's say ana tunda ƙasa za a yi. In ƙasa za a yi selling kake so kai, stop loss ɗinka zai zama mai in kasuwa ta ɗaga tana wuce inda gejin da kake so za ka yi, za a cire ma sauran kuɗinka. Zai zama 19840. Ina fatan an fahimta, 19840. Kun ga ya kawo modify. To yanzu misali wannan sell stop order da muka sa ta nan gurin. Idan misali tunda sell muke so a yi, sai muka zo aka taho, aka taho haka kamar gaske za a sauka, sai aka juya. To kun ga me mu so muke a ƙasa, sai aka yi sama. To ana zuwa daidai nan gurin za a cire mana sau asarar da muka yi, a bar mana sauran kuɗin mu account ɗinmu. Shine amfanin stop loss. Kamar yadda dama muka muku bayani a baya yacce ake saka stop loss, shi ma kusan iri ɗaya ne da yadda ake saka take profit. To bara mu goge wannan order ta sell stop. Sai muyi amfani da wannan buy stop ɗin domin mu nuna muku yadda ake saka take profit. Tunda buy stop muka ce mai farashi yana daidai nan, muna sa ran zai zo nan. To idan farashi ya zo daidai nan, sai a siya mana a yi gaba da mu domin mu amfana da daidai wannan tafiya, saboda muna tabbacin cewa in dai farashi ya zo nan zai ƙarasa nan. To amma ba za mu shiga kasuwar ba, dole sai farashin ya zo nan. Shine har muka sami buy stop a wajen. To kun ga kenan take profit ɗinmu zai zama nan gurin, tunda nan muke sa ran kasuwa ta zo 31709. Sai mu zo mu shiga nan gurin trade. Idan ka shiga trade, sai ka zo ka jawo nan gurin haka. Idan ka ja, sai ka taɓa pencil, ka taɓa pencil. Ga wajen kore daman kamar yadda muku bayani, green shine take profit, red stop loss. Ina fatan an fahimta. To me ma lambar da muka ɗauko? 31701, 31701. Sai ka taɓa modify. Kaga mun sa me? Mun sa kwashe riba da farashi ya zo daidai nan. Za ka gan shi nan TP, take profit, yana zuwa daidai wajen. Wannan Bitcoin ɗin yana zuwa daidai nan, za a kwashe mana riban mu. To sai mu sa ɗan kariya, stop loss. Ta yadda mai idan farashin ya zo daidai nan ɗin misali, a maimakon ya gaba sai ya tafi against ɗin mu, kun ga mun shiga asara. Daidai ina muke so iya wata asara za mu iya ɗauka. Ta yacce da an zo an yi ƙasa da wannan mai za mu cire, za a fitar da mu a bar mana sauran kuɗin mu, alabashi mai ma jalauta a wani trade ɗin ko ma farfaɗo. Mu mai da asarar mu har mu ci riba. To let's say misali za mu saka stop loss ɗin daidai nan. Misali nan 24383. Sai ƙara jan nan, sai ka zo ka saka. Ka taɓa wajen jan nan ka sa 24383. Mun ga ta shiga. To akwai wani bayani da nake so in yi dangane da stop loss nan da take profit. An koma, an goge wannan order dai ku gani na farko. Misali kamar yanzu nan kasuwa a nan tana 25, 20, 15, 10, 5. To sai kai buy. Let's say sai kai buy a nan gurin. Tana biyar kai buy. Let's say nan gurin ga biyu. To da kai buy a biyar, za ka zo ka sa stop loss ɗinka ne a biyu. Nan gurin stop loss. To kana sa ran kasuwar za ta je 25. To in ka ga dama za ka iya sa nan gurin take profit one, nan gurin take profit two, nan gurin take profit three, nan gurin take profit four. Ina fatan an fahimta. Dole mai tunda siya kai, stop loss ɗinka zai zama mai below the price, the current market price. To sai kuma aka ce mai ba siya kai ba, siyarwa kai misali. Ka zo nan Sai kai sell order, kana so kasuwa tayi ƙasa ka amfana. To shi kuma dole sai dai ka ɗauki stop loss ɗinka. Misali yana 25, nan a ce akwai wani farashi 27. To dole dai ka shiga anan ka yi sell. Kana so ya ƙasa ka amfana. Dole dai stop loss ɗinka ya kasance a daidai nan gurin 27. Saboda sell kai, siyarwa kai. In farashi ya ci gaba da yin sama, kaga asara kake so kake ƙasa. To yana ci gaba da yin sama yake 27. Za a cire ma asarar da kai a bar ma sauran kuɗinka account ɗinka. Shine bambancin su. Kaga da farashi ya yi ƙasa, in ka ga dama, in ka yi misali short term trader, zaka ɗauka a take profit one. In kuma ka yi long ne ma zaka iya bari yaje har take profit four. Akwai dai yanayin karatun da zamu zo nan gaba in sha Allah mu nuna wa mutane ta yadda abubuwan suke wakana. In sha Allahu dai wannan ina tunanin ba mu da matsala da shi. Ina jin daman dai su ke nan. Sai dai kawai zan ɗan ƙara mana ƙarin haske a kai. Market execution shine farashi daidai da me farashin da kasuwa take ci. Abu yana ₦10, za ka siye shi akan ₦10 sa, shine market execution. Buy limit shine me misalinsa, kamar yanzu farashi nan yana ₦10, nan yana ₦8, nan yana 6, nan yana 4, nan yana 2. To shi buy limit yadda yake. Kamar yanzu a ce abu yana nan misali. Kun ga farashin nan mun fara da 10, 8, 6, 4, 2 ko? To farashi yanzu ya zo daidai na misali kasuwa ta gangaro daga nan kusan, to sai tayi sama. To sai kake sa ran cewa kafin kasuwar nan ana sa ran za ta zo har daidai nan saman nan, nan gurin. Amma kana sa ran cewa mai sai an yi reverse an dawo nan tukuna sai a tafi. Ana fahimta? To sai kasuwar misali tana daidai nan gurin, daidai nan gurin. To kaga ai ba ka tsaya ka ƙura kasuwar ido ba, sai ka zo daidai nan ɗin nan ka sa buy limit, ka ce idan farashi ya zo daidai lamba 2 a siya mun, saboda ina sa ran cewa zan iya kwashe riba ta a nan in ni scalping ne, kwashi riba ta a lamba 4 ko lamba 6 ko lamba 8 ko lamba 10. Amma dai shi buy limit amfaninsa farashi ya wuce waje, ana sa ran idan ya dawo zai ɗaga ya wuce inda ya je, sai a saka shi. Sai kuma me na biyu, sell limit. Shi kuma sell limit kishiyan buy limit ne. Amma yanzu muna da me 10, 8, 6, 4, 2 ko. To farashi ya taho haka yana yin sama, to sai da kira sai ya ɗanyo sama. Ana sa ran cewa me idan ya zo nan zai ƙara dawowa nan kafin ya ƙasa, duk da cewa nan zai amma zai dawo nan. To sai ka sa sell limit ɗinka a nan, ana zuwa sai a dunguri sell limit ɗinka. Haka ba ka yi sell ne, amma me kafin ka jira nan gurin sai ka sa kwamfuta ta ma automatically ta siyar ma da an zo daidai nan. Ta yadda kawai da an zo za a zabge ka amfana stop loss ɗinka above farashin tunda sell ne. Ina fata an fahimta. Sai kuma abu na gaba da muka yi bayani akai shine me buy stop. Shi kuma buy stop yadda yake, muna da zane kamar haka: 10, 8, 6, 4, 2. Buy stop yadda yake, farashi ne misali ya fara daga 2 yana tafiya sai ya zo 4. To sai kake da analysis ɗin cewa duk sanda farashi ya zo 6 to ba makawa fa zai kai 10. Eh to amma dai kana tantama cewa idan ya zo 4 zuwa nan gurin 5, in dai bai ƙarasa 6 ba, akwai tantamar zai iya komawa ƙasa. Sai ka ce to in dai farashi ya zo 6 a siya maka saboda ba makawa zai je har 10. To shine buy stop. Sai ka saka buy stop ɗinka a 6, yana zuwa 6 sai a siya ma a wuce da kai gaba. Sai sell stop shi kuma kishiyarsa kamar yadda muka zana 10, 8, 6, 4, 2. To shi kuma sell stop farashi ya gangaro ne daga sama. Eh, ana sa ran cewa zai zo har nan lamba 2 daga 10 zai karye, kai kuma ba kai selling ba a nan. To amma kana sa ran cewa in dai har farashi ya zo 6 to ba makawa zai ƙarasa ya zo 2. To amma me abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan analysis ɗin shine mai farashi ya zo 6 ya ƙasa, sell stop ɗinka a lamba 6, ana zuwa 6 kawai sai a ɗau order ka sell.
A nan stop loss kuma daidai nan gurin. Sai ka sa take profit ɗinka a daidai nan gurin. Ana zuwa nan kawai shi kenan, sai a fitar da kai ka amfana. Wannan shine karatun da muka yi na market order a taƙaice. Idan da mai tambaya, insha Allahu zai iya yi a cikin group. Duk lokacin da muka hau online za mu amsa tambayoyinku. Muna godiya, Allah ya ƙara mana fahimta.